الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور مهدثاتها، فإن كل مهدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
إن شاء الله za mu ɗora kan darasinmu na tafsirin Alkur'ani mai girma a cikin Suratul An'am. Satin da ya wuce mun kwana ƙarshen aya ta 138. Bayanai da Allah subhanahu wa ta'ala ya yi game da abubuwan da suka faru a lokacin jahiliya na zalunci da danne hakkokin bayin Allah da ƙirƙiran ƙarerayi a jingina ma Allah da juyar da hukunce-hukunce na son zuciya domin a zalunci bayin Allah. An ware waɗansu dabbobi, aka ce waɗannan dabbobi bai halatta su wane da su wane su dinga hawa kansu ba, bai halatta nau'i kaza a ci namansu ba, bai halatta hukunce-hukunce irin na jahiliya wadda aka gina shi akan zalunci. Wa qalu hadhihi an'amun wa harthun hijrun, suka ce waɗannan dabbobi da kayan gona haramun ne, ba wadda zai yi amfani da shi, la ya ta'amuha illa man nasha'u, ba wadda zai ɗanɗana ya ci ya yi amfani da su sai wadda mu muke so ya yi amfani da su. Ka ji doka ta zalunci. Bi za'amihim, Allah ya ce ariya wasu, amma duka waɗannan hukunce-hukunce da suka ƙirƙira suna nuna hukunce-hukunce ne daga Allah, suna nuna hukunce-hukunce ne wadda su suka dace da rayuwar bayi. Duk lokacin da mutane suka yarda rayuwarsu ta ginu akan hukunce-hukunce na jahiliya, to wallahi ba za su taɓa nasara ba har abada, har abada. Afa hukumar jahiliyyati yabghun?
Afa hukumar jahiliyyati yabghun wa man ahsanu min Allah hukman liqaumin yuqinun.
Allah ya ce afa hukumar jahiliyyati yabghun, yanzu mutane hukuncin jahiliya Allah ya ce suke buƙata a muku hukunci, hukuncin jahiliya. Allah ya ce yanzu irin wannan hukuncin kuke buƙata. Wa man ahsanu min Allah hukman, Allah ya ce wa yafi Allah hukunci, hukunci mai kyau, hukuncin da za a yi hukuncin shi ba shi da riba a cikin hukuncin. Wallahi malam, kullum ka dinga godiya ma Allah akan ni'imar musulunci. Wato na farko in ka tuna Allah shine ubangijinka, wannan abin farin ciki ne ko ba abin farin ciki ba? Malam, duk zartaswa da gudanarwa na rayuwarka a hannun Allah yake. Malam, inda an danka wani sashi na gudanar da rayuwarka ko da a hannun iyayenka ne, wallahi da ba haka kake ba, balle wani wadda ba Allah ba.
Allah sai ya riƙe komai a hannunsa. Yanzu muna da garuruwa, muna da ƙauyuka wadda tun da Najeriya take Najeriyan, ƙauyen ba su da wani abu da za su nuna gwamnati ta musu a cikin ƙauyen, amma suna rayuwa saboda Allah ke gudanar da rayuwar. Ba su san wuta ba, ba su san ruwa ba, ba su san asibiti ba, ba su san menene ba. Inda matsala na haihuwa ko wani abu zai taso, wani sai an ɗauki amalanke ko wani jaki ko wani abu a fito da mutum, amma suna rayuwa. In ba Allah ne mai gudanarwa ba, waɗannan mutane za su rayu? Ba za su rayu ba, ba za su rayu ba. Ka ji daɗi, rayuwarka Allah ke gudanar da ita. Duk wani abun da ke tattare da maslahar rayuwarka sai Allah ya riƙe. Wato ka dubi jin kai irin na Allah. Duk abu in Allah ya samar da shi, ya tsara wa bayi, sai ya riƙe abun a hannunsa. Kasan dai duk rashin lissafin ka, kasan ruwa ya fi fetur amfani. To Allah sai ya riƙe ruwan a hannunsa. Inda ruwa shi ma gidan mai ake zuwa a sha, da akwai wanda yake zaune a ƙasar nan? To amma duk da amfanin ruwa ya fi fetur, Allah sai ya sa kuma ruwan sai ya fi fetur ɗin arha. Duk amfanin da ruwa yake da shi, numfashi ya fi shi amfani. Oxygen ɗin Allah sai ya sake ta kawai, kowa ya sheƙa. Idan ruwa ne, wata za a ce a anguwanku babu, sai ka je wani gu. To idan iska ne, shi ba zai yiwu a je wani gu a nemo ba. Allah sai ya sake shi ta yadda ba wadda zai iya tsare maka. Akwai mai ƙaunar ka irin Allah? Babu. To idan ka tuna Allah ne ubangijinka, gwamna na kallo ya mutu ya barka, shugaban ƙasa na kallo ya mutu ya barka. Inda a hannunsu abin yake, akwai wadda mutum ɗaya ba sai ya kwashe shekarun mutum miliyan 1 a cikin ƙasa ba? To jin daɗinka da farin cikinka, Allah shine ubangiji, alhamdulillah. Idan ka tuna ƙofar tuba tana gun Allah ne shi kaɗai, ba wadda za a ce sai ya sa hannu kafin a gafarta maka. Idan da majalisa ne, wani haka da gangan sai ka je neman gafaran ya tashi ya kawo wani motion. Haka ne ko ba haka ba? Malam, akwai daɗi ko ba daɗi? Akwai. Aljanna a hannun Allah take, ba mai bayarwa ba mai hanawa sai shi. To yaya za a yi ka yarda da wani tsari har a ce wai ga tsarin addini, wai kana ganin akwai ƙauyanci a ciki? Babu, babu. Duk abin da musulunci ya zo da shi, za mu karanta ayoyin kuji, ka ji hukunce-hukunce irin na zalunci da babakere da aka yi a jahiliya. Allah da ya zo sai ya rusa duka, sai ya ce ga tsari na musulunci. Tsari na musulunci sai ya 'yantar da kowa, ya 'yantar da mace, ya 'yantar da yaro, ya 'yantar da dabbobi, ya 'yantar da kowa. Rayuwar kowa aka yi balance. Wallahi banda musulunci ba inda za ka samu wannan. Hatta wannan magana da ake ta yi a taimaki jama'a, ai mun karanta a hadisin Ja'far, ya ce masarki Najashi, ayyuhal malik, kunna qauman ahla jahiliya. Mutanen Makka suka yi kwamiti, suka turo a biyo musulmai da suka yi hijira daga Makka zuwa Habasha. Sarki Najashi ya riƙe su hannu bibbiyu, ya ba su masauki mai kyau. Sai aka shiryo waɗanda da su biyo su har Habasha su yi musu yarfel da munanan maganganu don su tunzura sarki Najashi ya kore su. Suka shirya cin hanci wa makusantan sarki Najashi cewa kawai idan an zo an gaya ma sarki abin da aka gaya mishi, sallami musulmin nan a koma da su Makka saboda a ci gaba da azabtar da su. Aka zo aka shirya duk abin da za a shirya. Sarki Najashi na fitowa fada, aka ce mishi ga waɗansu mutane daga Makka, ‘yan uwan waɗanda muke zaune da su ɗin nan, wadda suka yi hijira zuwa gare mu, me ke tafe da ku? Suka faɗi duk abin da za su faɗa, sun zagi allolinmu, sun yi menene menene, suka yi ta faɗe-faɗe. Sarki Najashi ya ce to bari mu nemo su. Fadawan suka ce ranka ya daɗe, ai ƴan uwansu ne, a ba su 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 tafi da su kawai. Ya ce a a, ya ce inda haka ake da mulkin ya faɗi. Da gaske ne, duk dabaran ka dokto a duniya, In mutum biyu da su yi saɓani, duk basirarka, in dai za ka saurari bayanin ɗaya baka saurari ɗaya ba, wallahi sai ka yi kuskure. Wallahi sai ka yi kuskure. In dai ɗaya zai ma bayani, ka kuma zargi wancan ko ka hukunta wancan da abin da wannan ya gaya ma, duk yadda ka yi, wallahi sai kuskure ya shiga ciki. Shi yasa Musulunci tsarin da ya bamu, duk abin da mutum ya yi, a bashi dama ya yi magana. Baka ga shaidan ba? Ai sujuda Allah ya ce mishi yayi, bai yi ba. Allah ai ya san dalilin da ya sa shaidan bai yi ba. Ya sani ko bai sani ba? Amma saboda a koyar da mu, sai da ya ba shaidan dama. Kala ya iblisu ma mana'aka alla takuna ma'a sajidin.
إبليس ما لك ألا تكون مع الساجدين.
Sai ya ce,
قال لم أكن لأسجد لبشر خلقته من صلصال من حمأ مسنون.
Kala ya iblisu, Allah sai ya ce mishi, ya iblis, kaji hadda ma ya iblis, malaka Allah takuna ma'a sajidin, me yasa baka yi sujuda tare da mala'iku da nace ku yi sujuda ba? An ba shi dama ko ba a ba shi ba? An ba shi dama. So ka daina cewa ai na san halin wane. Wato ka gane karatun, ai shedan ya san iblis, ya san shi ko bai san shi ba? Kuma ya san dalilin da yasa bai yi sujudan ba, ya sani ko bai sani ba? Amma sai da ya ba shi dama. Malaka Allah ta kuna ma'a sajidin, me yasa baka zam tare da waɗanda suka yi sujuda ba da nace ayi? Kala, sai shaidan yace, lam akun li asjuda li basharin khalaqatahu min salsalin min hama'in masnun. Yace kai bazan yi bane, bazan yi sujuda ga wadda mutumin da ka halicce shi da bakar busasshiyar tabo ina kallo, bazan yi bane kawai, badan yi bane. Ya kawo dalilin sa ko bai kawo ba? Shikenan, sai aka mai hukunci, Allah ya tsitsine mishi albarka. Amma an bashi dama ko ba a bashi ba? An bashi dama. Gashi a Suratul Naml, lokacin da alhuda huda ya kawo labarin wannan mata da take mulki da ake ce mata Bilkis, bayan ya gama bayani sai shi Annabi Suleiman ya ce, sa'anzur a sadakta am kunta min alkadibin. Ya ce zan yi bincike, gaskiya ne ko ba gaskiya ba ne? Kun gane? To yau ne za ka samu mutum haka kawai jiya da daddare yarsa da mijinta sun yi fada, ta taso ta zo gida ta kwashe duk abin da za ta gaya mishi. Kafin fa ya kira mijin su zauna, sai ya fara cewa duk abin da muka mishin nan baya gani, kaza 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 kaza. Idan uban ya zo yana mayar maka da maganar rikicin yar da mijin, kai sai ka ɗauka a gaban shi akai. Daddy, ya kasan me ya faru? Ya ta ina kasan me ya faru? Sun yi fada da mijinta da daddare, saboda haka yadda ka saurari yarka, shi ma ya zo ya yi bayani. Za ka ga wa ya hakikance yana sukan mijin, rigimar kuma ba a gabansa aka yi ba. To Musulunci bai koyar da haka ba. Sarki Najashi ya ce a je a kira su. Aka je aka gaya musu, ‘yan uwanku sun zo daga Makka, kaza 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 kaza. Ja'far ya tashi ya ce musu, to idan mun je gaban sarki Najashi, ku bari ni dan mishi bayani. To shine yana tashi ya ce mishi, ayyuhal malik, ya ce mishi, ya kai wannan mai mulki, kunna qauman ahla jahiliya. Ya ce mun kasance a baya mutane ne da muka yi rayuwa ta jahiliya. In an ce rayuwar jahiliya da Hausa, ka fassara ta da rayuwar dabbanci. Na abudul asnam, ya ce a jahiliya gunki muke bautawa. Mai bauta gunki abin tausayi ne ko abin tausayi ba? Wa na'kulul maita, ya ce muna cin mushe. Wa na'til fawahish, muna zakke ma kowace irin alfasha. Sai da ya kai ma mutum ubansa yakan mutu ya gaji matar babansa ya je ci gaba da kwanciya da ita. Wa naqta'ul arham, muna yanke zumunci akan ƙaramin abu sai komai ya lalace, a yi ta yaƙe-yaƙe na tashin hankali. Wa ya akulul qawiyyu minna ad-da'if, yace mai ƙarfi yana cinye mai rauni. Ma'ana mai ƙarfi, mulki ko dukiya, kawai zai taka wadda yake so. Yayi ta jero wa sarki Najashi irin rayuwar da suka yi a jahiliya. Yace kwatsam muna zaune, Allah sai ya aiko mana da annabin da mun san nasabarsa da amincinsa. Lokacin da Ja'far yake faɗin abin da yake faɗa, musulunci na ɗarsuwa a zuciyar sarki Najashi, don ya ji wani tsari da aka zo da shi mai burgewa. Ya kai da ka kyamaci musulunci? Ya za ka ma musulunci kallon ƙauyanci? Ya za ka ma musulunci kallon ci baya?
Addini ne da aka tsara don ya 'yantar da kai, don ya 'yantar da kai. Addini ne da aka tsara don ya 'yantar da kai, don ya 'yantar da kai. Saboda ka yi alfahari da musulunci, ni'ima ta musulunci, tsari da Allah ya ɗora musulunci a kai, aka kuma maka alfarma, gata, Allah ya ga dama ka zama kai musulmi ne, ni'ima ce ta Allah. Wato idan aka ce ku taimaka, Allah ya sa ku fahimci wannan misali. Wato Allah in zai ba da dama wa bawa, kun gane? Wato za ka samu wata dama, sai ya maka umarni da wani aiki, sai ya baka dama, sai ce ka taimaka. Idan ka cire abun taimakon ka taimaka, to in Allah ya yarda akan wannan abun ka sha kwana a wajen Allah. Idan ka noke, to ka faɗi a can raba. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa inna lillahi aqwaman, wa fi riwaya ibadan. Allah yana da waɗansu bayi na musamman, iktassahum bin ni'am, wadda ya keɓance su da waɗansu ni'imomi, limasalihil ibad, don amfanin bayinsa. Allah kan keɓanci wani da wata ni'ima don bayinsa su mora. In ka ga ni'ima tattare da wani, to wannan ni'iman ɗaya daga cikin manufofin Allah shine don ka amfanar da bayinsa. Sai ce yukirruhum fiha, Allah na tabbatar da su akan waɗannan ni'imomi, ma bazaluha, matuƙar sun baza wannan ni'imar a cikin bayi. Fa idza mana'uha, amma in suka hana, suka riƙe daga su sai ƴaƴansu, naza'aha minhum, Allah sai ya ƙwace a hannunsu, fa hawwalaha ila gairihim, sai ya maida abun hannun wani. Ai muna taɗi shekaran jiya, baiwa da Allah ya ma na likitanci, kai likita ne, wannan baiwar ba taka bace kawai da 'ya'yanka, bayi ne su amfana. Idan ka zamana wannan ni'iman ka kange ta, ka tsare ta, za ka je ka tsawatar ma wannan patient ɗin, ka zagi wannan, ka faɗi kaza, ka faɗi kaza, ka faɗi kaza, ka ba da shekaru kaɗan, za a yi likitan da kai ba ma mai bukatan ya ganka. Allah zai tada wani. Ai ba kai kaɗai ba ne. Muna ba da misali, yau kamar shekaru 20 da suka wuce, akwai likitocin da a garin nan in ba su aka gani ba ma kana ganin baka ga likita ba. Yanzu ina labarin su? Amma waɗanda suka tsaya suka yi aikin da gaske, waɗansu sun mutu, har yau tarihinsu a likitanci bai bata ba. In an ce doktowa ne, sai ka ji likitan ne, likitan ne. Tare da yanzu akwai fitattun likitoci wadda wata ma sun fi shi gogewa, amma Allah bai shafe tarihinsa ba. To lokacin da ka samu dama, ka yi amfani da damar. Lokacin da aka ce taimaka, kai makanike ne, kar ka yi amfani da kai makanike ne kana cutan jama'a, da ka faɗi, da ka faɗi. Kai kafinta ne, kar ka yi amfani da wannan baiwa da Allah ya ma ka dinga cutan customers ɗinka, za ka faɗi. Kai ma'aikacin gwamnati ne, kar ka yadda ka yi amfani da kujerarka kana ɗiban dukiyar jama'a, da ka faɗi. Duk damar da ka samu a lokacin ka yi amfani da ita, za ta wuce, za ta wuce. Amma in ta wuce, Allah zai wanzar ma da kayanka har abada. Tarihinka Allah ba zai goge ba. Ka duba suratul Safat, duk annabin da Allah ya kawo labarinsa, in an zo tikewa sai a ce wa tarakna alaihi fil akhirin. Ka duba irin su Malam Bakar Mahmud Gumi. Yau farfeso ne, ya kai farfeso a harkar ilimin addini, amma a hakan so yake ya jingina kansa da Gumi. Haka ne ko ba haka ba? Haka ne. Allah ya mishi rahama. To duk lokacin da ka samu dama, in an ce taimaka, ka yi sauri ka yi amfani da damar, ka yi sauri ka yi amfani da damar, ka yi sauri ka yi amfani da damar. Allah ya samu dace. To za mu tashi a farkon aya ta 139. Allah ya mana jagora. To sai Allah ya ce:
بسم الله الرحمن الرحيم.
وقالوا ما في بطون هذه الأنعام خالصة لذكورنا ومحرم على أزواجنا وإن يكن ميتة فهم فيه شركاء سيجزيهم وصفهم إنه حكيم عليم.
Wa qalu, Allah ya ce sai suka ce, ma fi butuni hadhihi al'an'amu, abinda ma fi butuni hadhihi al'an'ami, abinda ke cikin waɗannan dabbobi, raƙuma ne, shanu ne, tumaki ne, awaki ne, sai suka ce to duk abinda yake cikin waɗannan dabbobi khalisatul lidhukurina, keɓantacce ne ga mazajenmu, maza ne kawai da su ci. Wa muharramun ala azwajina, haramun ne matanmu su ci. Ina kun ji irinta. Idan ka lura da wa'annan dokokin, zaka ga sun yi kama da waɗansu dokokin Najeriya. Haka ne, haka ne. Barayi kashi-kashi ne. Akwai barawon da ake kamawa, akwai barawon da doka ta ce kar a kama shi. Haka ne ko ba haka ba? Haka ne. Eh, abinda duk suka ɗauka a cikinsu na 'ya'ya in sun haifa, to mata haramun ne su ci, amma maza halal ne su ci. Wa in yakun maitatan, amma in abin da aka haifan ya mutu, bayan an haife shi sai ya mutu, fahum fihi shuraka, to yanzu ya halatta maza da mata su ci. Kuma doka ce Allah ya yi fatali da ita. Akwai zalunci ko babu? Akwai zalunci. Annabi sai da ya rantse da Allah, ya ce na rantse da Allah, abin da ya halakar da duk al'ummomin da suka gabace ku shine idan babba a cikinsu ya yi sata sai a ɗaga mai kafa, in ƙarami ya yi sata sai a zartas mishi da hukunci. Ka je kurkuku karka duba, duk daga masu satan awaki ne, masu satan kaza, duk wanda ya kai ya saci miliyan 100 yana da wahala ka same shi a kurkuku. Eh, duk wanda zai iya satan biliyan, a wani zaka samu akuya ya sata ko tinkiya ya fi shekara 5 a kule. Haka ne. Annabi ya ce to abin da ya faru kenan. Shi yasa da aka kawo mishi karan wata mata da ta yi sata, aka ce yar babban gida ne, in an yanke hannunta, annabi ya ce na rantse da Allah da ya aiko ni manzon Allah, in Fatima ce ta yi sata, ya ce zan yanke hannunta. Gaskiya da gaskiya kenan. To yanzu akwai wadda in yayi laifin tun kafin a kai shi gaban alkali za a fara kiran alkalin, ana gaya mishi abin da zai yi akan wadda za a kawo mishi. Haka ne ko ba haka? Haka ne. To abin da ya faru a jahiliya kenan, ya akulul qawi minhum ad-da'if, mai ƙarfi shine mai taka kowa. Suka ce ma fi butuni hadhihi al-an'am, abin da ke cikin waɗannan dabbobi kalisatun lidhukurina, keɓantacce ne wa mazajenmu, wa muharramun ala azwajina, haramun ne akan matanmu. Wa in yakun maitatan, in kuma matacce ne, an haife shi mushe ko bayan an haife shi ya mutu, fahum fihi shuraka, to nan kuma da su iya tarayya akai, matan in da su ci, in dai mushe ne da su ci. Allah ce sayajzihim wasfahum, Allah zai musu sakayya akan siffanta wannan bayani da suka yi. Allah ce zai musu hukunci a kansa saboda zalunci ne a cikinsa. To mata, kun ji irin abin da ya faru a jahiliya. Kuma wannan hanyoyin da ake bin nan, waɗannan hanyoyi da ake bi, inda ake so a mai da su kenan. Inda ake so a mai da su kenan. Ka kalli yadda rayuwar mu take, ka kalli yadda mata ake nema a mai da su kamar awaki. Haka ne, yadda ake nema a mai da su kamar awaki, ba su da kima. In an yi magana a ce suna da yanci. Irin wannan fada da kuke akan yancin sun, ina yanci? Ina yanci? Yarinya da ku karɓa mata yancinta, amma idan ubanta a makarantar gwamnati bai biya kuɗin da za ta zana jarraba ba, haka za ta haƙura. Ina yanci? To wai hakan kuma ubantan ne zai danne mata haƙƙi, zo za su karɓa mata yanci. A haka kuma sun bar shi da kayansa. Ina yanci?
'Yanci, ba 'yanci, ba 'yanci. So yanzu duk wadda ta buga, ta buga, ta buga, sai ta koma TikTok. Ta je ta fara rawa a TikTok saboda ta samu followers. Haka ne. Ta yi wannan shaharan da ba zai amfane ta a duniya ko a lahira. Haka ne. Wadda zai yi comment, ya yi liking, inda za a ce yarsa ta zama kamar ki, ba zai yarda ba. Akwai wadda in an ce yarsa za ta yi alaka da ke, ba zai yadda ba. Zai iya ce zai tsine mata in ya sake ganin ki da ita, amma ke yakan zauna ya kalle ki. Ba haka ba ne? Ai maganan da muka yi, idan rawan da ake a TikTok gaskiya ne yana burge ku, kowa ya je kannansa su yi mishi rawan. Haka ne ko ba haka ba? Eh, ka je ka sa kanwarka ta maka. Wani zai gama kallon na yar wani ko kanwar wani a wayarsa, inda zai shiga gidan ya samu kanwarsa tana rawan, sai gwaggwanke ta da mari. Haka ne ko ba haka ba ne? Haka ne. To wannan ba rayuwar jahiliya ba ne? Kai ka ɗauka wacce take kake kallon ubanta yana jin daɗin abin da take yi ne? Kai ka ɗauka wadda kai kake kallo kake mata liking ɗin, yayunta suna jin daɗin abin da take yi ne? Yadda kake son naka, haka su ma suke son nasu. To amma kai za ka je ka sayi, ka biya ka kalli na yar wani, ko ka sayi ƙasar ɗin ka kalli na yar wani, kai kuma kana so naka, ka ɗaga hannu ka ce Allah ya shirya maka naka. Kana ba da gudumawa na 'ya'yan wa'insu su su lalace. Amma haka ne ko ba haka ba? Yanzu ba ka ji kunya ba ka ɗauki 'yar wani ka je ka yi lalata da ita, ko ka keɓanta da ita, ka yi abin da za ka yi da ita, kai kuma ka zo ka ɗaga hannu ka ce Allah shirya maka 'ya'yanka? Kai ba ka ji kunyan wannan addu'an ba? Kai ba ka ji kunyan yin wannan addu'an ba? Kai ka je ka lalata 'yar wani, ka ɗaga hannu ka ce kai kuma Allah shirya maka naka? To wannan rayuwar ake so a dawo da su. Saboda haka su kuma a idan su duk waɗannan yara da suke waɗannan abubuwa da suke yi wayayyu ne, wayayyu ne, wayayyu ne. Allah ya ce sai jizihim wasfahum. Allah zai musu sakayya akan wannan siffanta bayanai da suka yi na cewa idan waɗannan dabbobi sun haihu, abin da ke cikinsu na maza ne kawai, su da su ci naman, in mata ne haramun ne, amma in ya mutu maza da mata za su haɗu a kansa. Allah ya ce za a haɗu. Innahu hakimun alim. Allah mai hikima ne, Allah mai ilimi ne. Sai Allah ya ce:
قد خسر الذين قتلوا أولادهم سفها بغير علم وحرموا ما رزقهم الله افتراء على الله قد ضلوا وما كانوا مهتدين.
Allah ya ce kad kasira alladhina qatalu auladahum. Allah ya ce haƙiƙa sun yi asara. Suwa? Allah ya ce alladhi qatalu auladahum, waɗanda suke kashe ƴaƴansu safahan, cikin wauta da dabbanci, bigairi ilimin, ba tare da ilimi ba. Irin kisan da aka yi wa ƴaƴa a jahiliya, musamman ƴaƴa mata. Idan aka ma mutum albishir, aka ba shi labari matarsa ta haifi ƴa mace, to shi kuma ya ga ta kansa kenan, har ɓuya yake kar a gan shi. Saboda me yasa? Saboda ya haifi ƴa mace.
وإذا بشر أحدهم بالأنثى ظل وجهه مسودا وهو كظيم يتوارى من القوم من سوء ما بشر به أيمسكه على هون أم يدسه في التراب ألا ساء ما يحكمون.
Allah ya ce wa idza bushira ahaduhum bil untha, idan aka yi albishir, bishara ma ɗayansu an haifa mishi ƴa mace, zalla wajhuhu muswaddan wa huwa kazim. Allah ya ce sai ya wuni fiskarsa a turbune, cike da bakin ciki. Ya tawara min alqaum, sai ya dinga buya daga shiga cikin jama'a.
Sai ya koma yana tunani, a yumsikuhu ala hunin, shin yanzu zai riƙe wannan abin da aka haifa mishin akan walakanci da kaskanci, ma'ana ya rungumi wannan kaskancin, am ya dussuhu fi turab, ko kuma ya je ya bisne wannan abin da aka haifa mishin a cikin turbaya. Ala sa'a ma yahkumun. Allah ya ce wannan hukunci da suke ya munana, ya yi muni. Har nuna mutum ake idan matarsa ta haifi ya mace, baya iya shiga cikin mutane. Za ka gan shi a turbune, ransa a bace. Har yanzu akwai burbushin waɗanda suke da wannan ɗabi'ar jahiliyyar. Eh, baya son a haifa mishi ya mace, baya son a haifa mishi ya mace. Inda matarsa za ta haifi ya mace, za ka gan shi bayi da walwala, bayi da nishaɗi. Eh, Allahu akbar. Shi ɗa, shi ɗa, ka nemi mai albarka, ka nemi mai albarka. Eh, ba namiji ba ne matsalar, mai albarka shine matsalar. Mutum nawa ka sani ‘ya'ya maza zalla ya haifi guda bakwai ko takwas, amma har yanzu sun gagara su taimake shi a rayuwa? Haka ne. Kar ka ga abu a idonka don bai maka ba, kai ka ɗauka ba alkhairi ba ne. Kar ka ga abu a idonka a zahiri don kana ganin yayi, ka ɗauka shi ne alkhairi. Kar ka yadda da wannan. Ka miƙa abin zuwa ga Allah. Kutiba alaikumul qitalu wa huwa kurhun lakum.
كتب القتال وهو كره لكم وعسى أن تكرهوا شيئا وهو خير لكم وعسى أن تحبوا شيئا وهو شر لكم والله يعلم وأنتم لا تعلمون.
Allah ya ce kutiba alaikumul qitalu wa huwa kurhun lakum, an wajabta muku yin yaƙi. Allah ya ce ranku baya so. Wa asa an takrahu shay'an, tace Allah ya ce kuma ta yiwu ku ji abu ba ku so, ba ku so, wa huwa khairul lakum, kuma shine alkhairi gare ku. Wa asa an tuhibbu shay'an, Allah ya ce ta yiwu ku so abu iya so, wa huwa sharrul lakum, kuma sharri ne gare ku. Wallahu ya'lamu wa antum la ta'lamun. Allah ya ce Allah ya sani, ku ba ku sani ba. Ma'ana Allah ya san abin da ba ku sani ba. In Allah ya baka abin da ya baka, kai fatan alkhairi. Lokacin da aka yi wa Nana Maryama busa na Annabi Isa alaihi salatu wassalam, ta shiga damuwa da tashin hankali, kai sai da ta ce mitu qabla hadha, ta ce dama in mutu kafin haihuwan nan. Sai ta haifi alkhairin da ba a taɓa ganin irinsa ba a lokacin. Ita da ta ɗauka bakin ciki ne, ta ɗauka tozarta ne, ta ɗauka damuwa ne, sai gashi ya zo ya ɗaga tutan zamanin baki ɗaya. Duk abin da Allah ya baka a matsayin ɗa, ka karɓa ka mishi fatan alkhairi. Wani ɗan alkhairi ne gare ka, alkhairi ne ga al'umma baki ɗaya. Amma ka ce kai abin da kake so har in ba shi ka zaɓa ba to ba ka so, to akwai wani nau'i na jahiliya tattare da kai. To haka suka yi ta kashewa, suka yi ta kashe 'ya'ya mata a bisa wannan rubabben tunanin, suka yi ta kashe 'ya'ya mata. Shi yasa muka ce a satin da ya wuce, wato ko da wani zai kyamaci musulunci, ya mace bai kamata ta kyamaci musulunci. Irin kula da musulunci ya bata, irin kariya da musulunci ya bata. Ba wani tsari a duniya da ya ba wa ya mace kula da kariyan da addinin musulunci ya bata. Allah ya ce kad kasira alladhina qatalu auladahum, sun yi asara waɗanda suke kashe ‘ya'yansu safahan cikin wauta, bigairi ilimin, ba tare da ilimi ba. Wa harramu ma razaqahumullah, suka haramta abin da Allah ya azurta su da shi, iftira'an ala Allah, saboda kirkiran kage da ƙarya ma Allah. A ce dabba kaza haramun ne, ayi kaza, abu kaza haramun ne, abu kaza haramun ne. Allah ce duk kirkira ne ma Allah, ƙarya ne, Allah bai hukunta haka ba. Qad dallu, Allah ya ce hakika sun bata, wa ma kanu muhtadin, ba su kasance shiryayyu ba. Sun bata, sun bata. Ba mafi munin abin da zaka yi kamar kama Allah ƙarya. Ba mafi munin abin da zaka yi na zalunci Kamar kama Allah ƙarya. Allah ya samu dace. To sai Allah ya ce:
وهو الذي أنشأ جنات معروشات وغير معروشات والنخل والزرع مختلفا أكله والزيتون والرمان متشابها وغير متشابه كلوا من ثمره إذا أثمر وآتوا حقه يوم حصاده ولا تسرفوا إنه لا يحب المسرفين.
Wa huwa alladhi ansha'a jannatin ma'arushatin. Allah shine ya samar da gonaki, lambuna, ma'arushatin, waɗanda suke da tsirrai masu yaɗo, wa gaira ma'arushatin, da wadda suke tsaye akan tushe. Kai yasa eh Allah kenan. Wani idan aka shuka ya fito, sai ya yi ta bazuwa, yana yaɗo, wani ya bi nan, ya bi nan, ya bi nan. Wani ana shuka in ya fito sai ya miƙe. Allah ce duka ni na yi wannan tsari. Wannakla, da dabino, wazzar'a, da sauran shuke-shuke, mukhtalifan ukulu. Allah ya ce ɗanɗanonsu, Allah ya ce ya saba da juna. Ɗanɗanon dawa daban, na gero daban, inabi daban, duk abinda yake Allah ce sai ka samu wannan da wannan, wannan da wannan, wannan da wannan, ɗanɗanonsu daban. Wa zaituna wa rumman, Allah ya ce da zaitun da rumman, mutashabihan wa gaira mutashabih, waɗanda suka yi kama da waɗanda ba su yi kama ba. Wani idan ka ɗaga su ganyen itaciyar za ka ga bishiya ɗaya ne, amma ka kalli 'ya'yan sai ka ga daban-daban. Wani 'ya'yan ma da ka gan su iri ɗaya ne, amma in ka sa a baki ɗanɗanonsu daban-daban. Allah ce duk ni na samar da wannan. Wa huwa allazi ansha'a jannatin ma'arushatin wa ghayra ma'arushat. Allah shine wanda ya samar da gonaki da lambuna. Allah ce waɗanda suke yaɗo da waɗanda ba sa yaɗo, suke tashi su miƙe. Wannakla, Allah shi ya samar da itacen dabino, wa zar'a, da sauran shuke-shuke, mukhtalifan ukulu, wadda ɗanɗanonsa, abincinsa, Allah ya ce ya saba da juna. Abinda wannan ke bayarwa daban, abinda wannan ke bayarwa daban. Wa zaituna wa rumman, haka zaitun da rumman, mutashabihan wa gaira mutashabi, wadda suke kama da wadda ba sa kama da junansu. Allah sai ce kulu min thamarihi, ku ci ‘ya'yan wa'annan itatuwa, idza athmara, idan sun yi ‘ya'ya, wa yan'i, haka ne ko? Wa idza athmara wa atu haqqahu yawma hasadihi, ku ba da zakkansu lokacin da kuka yi girbi. Idan kai dawon ka, kai masaran ka, kai duk abin da kai, ran da kai girbi, Allah ce to ka cire zakka ka bayar. Sauran Allah ya ce ka cinye kayanka. Akwai irin wannan ayar a cikin suratul Ra'adi. Wa fil ardi qita'un mutajawiratun.
وفي الأرض قطع متجاورات وجنات من أعناب وزرع ونخيل صنوان وغير صنوان يسقى بماء واحد ونفضل بعضها على بعض في الأكل إن في ذلك لآيات لقوم يعقلون.
Allah ya ce wa fil ardi, a bayan ƙasa, qita'un mutajawiratun. Allah ya ce akwai yanki yanki, lardi lardi da suke makwabtaka da juna. Irin wannan ƙasar daban ce da irin wannan ƙasar, wannan yankin daban ne da wannan yankin. Wa jannatun min a'nabin, Allah ya ce ga gonaki na inabi, wa zar'un, da shuke-shuke, wa nakilun, da dabinai, sinwanun, waɗanda suka haɗa tushe ɗaya. Za ka samu dabino biyu amma tushensu ɗaya. Wa gaira sinwan, Allah ce da kuma wadda ya fito shi kaɗai a tushe ɗaya.
Inda za a shuka masara, in ka sa shinkafa a gun kayi asara. Inda za a sa masara, in ka sa shinkafa a gun kayi asara. Inda ake noma gujiya daban, inda ake noma auduga daban, inda ake noma masara daban. Allah ya ce ga sunan duka bayan ƙasa ne. Allah ya ce amma kowane gu da irin abin da ake nomawa a wannan gu. Wani ne ya zo ya tsara wannan tsarin? Gona ɗaya ce, gona ɗaya ce, amma sai ka samu nan fadama ce, za a yi abubuwan lambu ne da sauransu, can kuma za a iya yin masara da kaza da kaza da kaza a wajen, a cikin gona ɗaya ne. Allah ce ni na samar da wannan tsari. Sinwanun wa ghairu sinwan, wadda suka haɗu akan tushe ɗaya, bishiya ne biyu ko uku amma tushensu ɗaya, wa gairu sinwanin, da kuma wadda yake tsaye shi kaɗai akan tushe. Allah ce yusqa bi ma'in wahidin. Allah ce kuma dukansu da ruwa ɗaya ake shayar da su. Yusqa bi ma'in wahid. Ruwan da ya bugi gauta shi ya bugi lemon zaki. Inda wani artificial abu ne da za ka samu ruwan da za a ba ma wannan daban, ruwan da za a ba ma wannan daban. Allah ce to dukansu, duk abin da ya tsiro, duk abin da ya tsiro, ruwan da yake bugun rake shi yake bugun gauta. Yanzu banda Allah akwai wanda zai wannan? Yusqa bi ma'in wahidin, duk tsiron da zai tsiro, Allah ce da ruwan da aka shayar da wancan, da ruwan aka shayar da wannan. Wa nufaddilu ba'daha ala ba'din fil ukul. Allah ce kuma muna fifita sashi akan sashi wajen ci da ɗanɗanonsa. ‘Ya'yan itace ne dukansu a ƙasa ake shuka su su fito, ruwan sama ke shayar da su ko bayi ake a shayar da su. Allah ce amma wani ogan wani ne. Ɗan ice ne, yanzu akwai da zaka ba da ₦100 a ce ma babu. Akwai da in ka ba da ₦100 sai an cika ma leda. Haka ne ko ba haka ba? Wa ya zo da wannan tsari? Allah. Allah. Inna fi dhalika laayatin liqaumin ya'qilun. Allah ce a cikin wannan bayanin akwai ayoyi ga masu hankali. Mai hankali Allah ce zai gane. Duk waɗannan ayoyi ne daga cikin ayoyin Allah wadda ke bayyanar da kaɗaitakar Allah, kuma Allah shi kaɗai ya cancanta a bauta mishi. Allah ya ce wala tusrifu, kar ku yi barna, kar ku wuce gona da iri, kar Allah ya baku wadata, kar Allah ya wadata ku ku yi albozaranci ko ku wuce iyaka. Innahu la yuhibbul musrifin, Allah bai son mabarnata. To sai Allah ya ce
Kulu min samarihi idza asmara.
Na?
Kulu min samarihi idza asmara wa atu haqqahu yawma hasadi.
Eh, mun karanta ai. Kulu min samarihi idza asmara, ku ci daga waɗannan ƴaƴan itatuwa idan sun yi ƴaƴa. Allah sai ya ce wa atu haqqahu yawma hasadihi, ku ba da zakkansu lokacin da kuka yi girbi. Shine muka ce lokacin da kai girbin amfanin gonanka, dawarka, masaranka, geronka, to a lokacin sai ka cire zakka 1 over 10 na abin da in ka cire dami 10 sai ka cire dami 1 zakka, in buhu 10 sai ka cire buhu 1 zakka. Idan kuma an shayar da shi ne ta hanyar bayi, noman rani, to shi kuma 1 bisa 20 na abin da ka noma. Mun fahimta? In ka cire buhu 20, 20 ko sai ka cire buhu 1. Idan kuma ruwa ne daga sama aka shayar, kun ga tsarin musulunci ko? Idan ruwan Allah ne saukar ka sha, to ka ba da buhu 1 a cikin buhu 10. Amma in kai bayi ka sayi fetur da su janareto, to nan kuma sai ka ba da 1 cikin 20. To Allah ya sa mu dace. To sai Allah ya ce
ومن الأنعام حمولة وفرشا.
Na'am.
كلوا مما رزقكم الله ولا تتبعوا خطوات الشيطان إنه لكم عدو مبين.
Wa min al'an'ami, Allah ce daga cikin waɗannan dabbobin gida, hamulatan wa farsha, Allah ce akwai waɗanda za ku ɗora musu kaya ku hau ku yi tafiya, irin raƙuma, wa farshan, Allah ce kuma akwai ƙananan dabbobi da za ku yanka ku ci ku yi buƙatar. Duk waɗannan abubuwa da muka lissafa, Amfanin gona, lemo, mangoro, ayaba, duk kaji da sauransu da ake yanka, ba faɗuwa aka yi aka yi addu'a aka ce, "Allah, saboda suna da amfani a jiki, Allah ka ba mu," ba. Kowa ya tashi ya ga Allah ya halatta, ya ce kuma ku ci, ku ci. Abinda zai cutar da ku kuma sai ya haramta. Abinda zai cutar da ku sai ya haramta. Ba ya haramta ba ne don in ka ci shi yana da matsala. Ya haramta ne saboda wannan abun zai cutar da kai. Jama'a, mun fahimta? Idan Allah ya haramta abu, aka ce abu kaza haramun ne, ta yiwu abun cutarwa ne gare ka zalla tsantsa. Ta iya yiwuwa akwai wani nau'i mai amfani tattare da shi, amma kason da yake cutarwan ya fi yawa. Kun gane? Idan Allah ya halatta abu, ta iya yiwuwa yana da wani ɓangare na cutarwa, amma amfaninsan ya fi yawa. To waɗanda suka san ba ku fahimci addini ba kuma suke so su dulmuyar da ku, idan an zo research, in abun Allah ya halatta, sai a kafe akan illar da aka gano. Tunda kai an san baka san amfanin ba, sai a ta nuna maka illar wannan abun. Kun fahimta? Idan kuma abin Allah ya haramta, to sai a fito da wani ɓangare da ake ganin na da amfani tare da kau da kai akan cutarwarsa. To ko ka sani ko baka sani ba, idan Allah ya haramta abu, ko da wani abu ya bayyana mai amfani tattare da shi, cutarwansa ya fi amfaninsa. Jama'a, mun fahimta? To haka Ubangiji ya shar'anta mana rayuwa don kyautatuwar rayuwarmu da kuma inganta rayuwarmu da kuma nasara duniya da lahira. Allah ya ce, "Wa minal an'ami hamulatan wa farshan, kulu mimma razaqakumullahu." Allah ya ce ku ci daga abin da Allah ya azurta ku, wala tattabi'u khutuwati shaitan. Allah ya ce kar ku bi hanyoyin shaitan. Duk hanyar da aka nuna aka ce hanyar shaitan ne, Allah ya ce kar ka bi ta. Wala tattabi'u khutuwati shaitan, kar ku bi hanyoyin shaitan. Shi shaitan ba a gaba da gaba da shi. Kar ka ce bari ka gwada imaninka akan shi. Kawai in hanya hanyarsa ce, ka bar hanyar. Kutiba alaihi annahu man tawallahu fa annahu yudilluhu.
من تولاه فأنه يضله ويهديه إلى عذاب السعير.
Kutiba alaihi, an rubuta akan shedan, shi haka hukuncin yake, annahu man tawallahu, duk wanda ya jibance shi, fa annahu yudilluhu, zai batar da shi, wa yahdihi ila azabi sa'ir, zai dora shi akan hanyar wuta. Shi nesa ake da shi, neman tsari ake da shi, amma karka ce zaka bi hanyarsa ka ce ai imani a nan yake. Eh, kasan dama mutanen kowa za ka samu a ƙur'ani ko hadisi akwai aya ko hadisin da ya riƙe ta son zuciyarsa. Za ka samu karanta ƙur'anin daidai bai iya ba, amma ya riƙe wata aya. Yanzu duk ɗan siyasa galibi ya riƙe tu'til mulka man tasha'u wa tanzi'ul mulka mimman tasha'u. Idan an kada su, ba za ka ji suna cewa tu'til mulka man tasha'u ba. Shi nan kwacewa aka yi, fashi aka yi. In su suka ci kuma, to tu'til mulka man tasha'u. Eh, to haka ne, kowa zai ɗan gutsuro aya gwargwadon interest ɗinsa, yawa yadda za ta biya mai buƙata. Duk sauran ayoyin babu ruwansa da su, amma dai wannan da za ta da zai dogara da ita akan wani abu nashi na son zuciyarsa, to zai haddace ta, ya riƙe ta. Eh, ka ce ai imani a nan yake. Wai ka ta ce imani a nan yake, wai shi ba duk abin da yake babu ruwanku. To in imani a nan yake, mai amfanin yin wazin? Ba abin da mutane suke wadda ba kyau ne ake wazi ba? To in duk wadda aka mazu zai ce imani a nan, imani a nan yake mana. Amma aikinka, ai fassaran da malamai suka yi na imani, itikadi ne a zuciya, sannan ana furta shi akan harshe, sannan kuma aikinka, haka ne ko? Yau gabanka suna gaskata shi. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa a jikin mutum akwai wata tsoka. Ita wannan tsokan idan ta kyautatu ta zama nagartacciya, duk jikin mutum zai zama nagartacce.
Idan ta gurɓace, ta lalace, duk jikinsa zai lalace. Inna fil jasadi mudga. Annabi ya ce a jikin ɗan adam akwai wata tsoka, idza salahat, idan ta gyaru ta zama nagari, salahal jasadu kulluhu, duk jikin sai zama gyararre. Wa idza fasadat, idan ta ɓaci, fasadal jasadu kulluhu, duk jiki sai ya ɓaci. Ala, annabi sai ya ce ku saurara ku ji, wahiyal qalbu, ita ce zuciya. Annabi ce idan zuciya ta ɓaci, duka jiki sai ya ɓaci. Idan ta gyaru, duka jiki sai ya gyaru. Kenan kaga munanan ayyukan da kake ai alama ne ba a gyara take ba, don annabi ya ce in ta gyaru duk jiki zai gyaru. Kun gane magana? In ta ɓaci, jiki zai ɓaci. To alaman ɓacin jikin da ya ɓacin, alamar ita ɗin ba a gyara take ba. Kun gane magana? To shi yasa mutum ce tsoron Allah a nan yake, sai ka ce annabi kuma ya ce hadda gaɓoɓi. In ita ɗin da tsoron Allah, to gaɓoɓi za su zama masu tsoron Allah. Amma ita tana tsoron Allah, gaɓoɓi ba tsoron Allah, annabi ce a'a. Mun fahimta? Wala tattabi'u khutuwati shaytan. Allah ce kar ku bi hanyoyin shaytan, innahu lakum aduwwun mubin. Shaytan makiyi ne gare ku mabayyani. To sai Allah ya ce:
ثمانية أزواج، من الضأن اثنين ومن المعز اثنين. قل أذكرين حرم أم الأنثيين أما اشتملت عليه أرحام الأنثيين. نبئوني بعلم إن كنتم صادقين.
To har ma waɗannan ayoyi suna haɗe da na gabansu, kuma lokaci bai zai ba mu dama mu fassara su ba, sai mu bari sai wani sati in Allah ya kai mu. Allah ya muku albarka. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.